Assalamu alaikum. Yau ina so na yi magana dangane da ƙaruwar fyaɗe a cikin al'ummarmu. Subhanallah, tun last year, yani ba ma tun last year ba, an kwana biyu ana cikin wannan matsalan. Kul da wuya ka shiga labarai ba ka ga an samu labarin fyaɗe ba. Sannan matsala shine ba a hukuntawa, yani za ka yi ta ganin labarin an yi fyaɗe, an yi fyaɗe, sai dai kuma ba labarin an hukunta wanda ya yi fyaɗe, an hukunta wanda ya yi fyaɗe. Banda wani da ya yi fyaɗe, ina tunani ga 'yar shi ne a Kano, wanda shari'a court ta yanke hukuncin za a yi mai hukuncin kisa. Babu wani hukunci da na ga ya bayyana mutane sun gan shi dangane da lamarin yin fyaɗen nan. A matsayinmu na al'umma, ya kamata a ce mun farka, mun yunƙura, mun dage ganin mun kawo wannan ƙarshen abun. Fyaɗen yanda ake ganin shi yana faruwa ta hanya biyu ne, ko ta hanyar wanda kuke kusa ko kuma wanda kuke nesa. Ko kuma sannan yana faruwa ga kalar mutane biyu, wanda ba su da ƙarfin kare kansu ko kaɗan, ma'ana yara, sai kuma waɗanda duk da suna da ƙarfi amma a fi ƙarfinsu, ma'ana wanda suka girma. To dangane da haka, abin da zai kawo ƙarshen wannan abun, wace mafita muke tunani muke da ita a hannunmu? Wane abu ne za mu yi wanda zai kawo ƙarshen lamarin a cikin al'ummarmu? Abin da na tuna shine, akwai yawanci mutane duk sanda suke maganan kawo ƙarshen abun, yawanci ana focusing, ana magana akan in abin ya faru ai hukunci. Ma'ana ba a lissafin precaution, ma'ana a hana faruwar ma abun. Ya, ni yanda nake tunani duk sanda ake maganar yin ko kawo ƙarshen lamari irin wannan, ana buƙatar a kalle shi ta fuska biyu. Fuskan farko shine kafin abin ya faru. Fuska na biyu kuma sai a ce in ya faru. Ba wai kawai in ya faru a yi wa wanda ya abun hukunci kaza da kaza ba. A'a, farko mu fara duba kafin ya faru wane hukunci za mu ɗau kafin ya faru don mu ga abin mun hana shi faruwa. So in ya faru sai zamto a yi hukuncin ko wane tsanani ne ma da shi. A misali, duk sanda abu ya faru, yani in dai aka ce misalin, zan ba da misali akan a ce ɓarawo. In aka ce ɓarawo ya yi ma sata, ya mu ce an zurfafa sakamakon da za a yi mai, hukuncin da za a yi mai. To da wuya fa abun nan naka dai da aka ɗauka wataƙila ya dawo. Yani musamman a zamanin da za ka ji an ce ɓarawo ya yi sata, shi kenan ya je ya cinye kaza da kaza, to sai dai a mai hukunci. To me za ka yi domin ganin kar ɓarawon ya yi satan abun? To in ya yi shi ne sai a mai maganan hukunci. Tun da dai yanzu abubuwan suna faruwa, ya a yi magana ta hukunci sosai da sosai. Wane hukunci ya kamata, ko wanne ne ni ina goyon baya in dai ya tsananta. To amma kafin ya farun fa ya za a yi kar mu ga 'yan uwanmu, ƙannenmu, 'ya'yanmu sun zamto victims na wannan abun? Ma'ana ya za a yi, wane mataki za ka ɗauka a matsayinka na uba, a matsayinka na yaya, don kar 'yarka ko ƙanwarka ta faɗa lamarin nan, ko yayarka ko mahaifiya ma kar ta faɗa lamarin nan. Yawanci in ka duba abun ta fuska biyu kamar yadda na faɗa, yana zuwa daga gurin da yake wanda yake na nesa ne, sai kuma wanda ya zamto na kusa. A na nesan yawanci a hanya yake faruwa ko in ya samu wani dama da abin da ya shafa haka. To shi wannan ya za a yi a hana? In mun duba Ni dai a tunanina, a yanda na gani shine a samu wani da yake tafiya da mace mai ƙarfi wanda zai iya kare ta daga sharri. Ma'ana yana da ƙarfin da zai iya kare mata haƙƙinta ko da an taso daga hannun wasu. Yani. Sannan na biyu shine ko kuma macen ya zamto tana ba ma sai ta fita ba, musamman abubuwan nan ya zamto a ce ana bawa maza ne duk inda aka san in an je za a iya samun matsaloli musamman da daddare da makamancin haka. In kuma an zo maganar wanda suke yi daga 'yan makusanta, to nan ne ya fi tashin hankali saboda mutum babu wanda ya fi yarda da su irinsa, ya fi yarda da ɗan adam babu wanda ya fi yarda gare sa irin 'yan uwansa. So in an ce 'yan uwa suna yi, shin wace mafita za a kawo? Ni dai a iya tunanina, a ganina shine duk da ba, za mu iya cewa 'yan uwan kaso kaso ne. Da wuya ka samu dai an ce wa ya yi wa ƙanwarsa ko ƙani ya yi wa yayarsa, sai dai kamar cousins da makamantansu. To dole dai mafiya kusancin za mu fi wannan yarda da za a yarda da su, sai kuma a bar wa Allah sauran ikon nashi. In ba haka ba babu wani abu da ni dai ya zo hankalina da zan iya cewa wannan kaza shine zai hana yin na kusan nan. Sai kuma abin da yake faruwa, duk dai a kan hanyar kare abu, yawan rage wannan yawan fasikancin yawo tsirara da wannan kallon fina-finan batsan nan ya kamata don su ma suna daga abin da suke kawo ƙaruwan abu. Mutane za su kalla sannan su yi ƙoƙarin su je su aikata abin da suka kalla. In an kawo iyakar abin an katange, yawaitar fasikancin zai ragu, ba zai tafi gaba ɗaya ba dai zai ragu sosai da sosai. Saboda misali, in mace mai ta yi shigan banza, wataƙila ace tana cikin mutane ne. In ita wataƙila da ta yi shigan banzan ba ta tadarwa da irin masu cutar nan wannan ba, da wuya ka same su su sun je sun kama ƙananan yara. Ko kuma in da ace ba su kalli abin ta wayansu ba, ba za su je su kama ƙananan yara ba. A ganina in an ce an ɗauke wa'innan shigar banza da kuma wannan yawaitar sauƙin samun irin fina-finan batsan nan, to abin zai ragu a sai a ganina. Ya shi hukuncin yana da muhimmanci. To in aka ce an ɗau matakin nan, abin zai ragu sosai. Samun victims da yawa zai ragu sosai. In ya zamto ya ragu sosai, hukuncin yani kowanne ne ma sai a yi ga duk wanda ya yi. Amma in ya zamto abin yana yin yawa, sai kuma ka ga ba a maganar hukunci. Mu dai fatanmu shine abin ya ragu a cikin al'ummarmu. Abin ya ragu a cikin al'ummarmu. Abin son samu ne ya ƙare ma gaba ɗaya a cikin al'ummarmu. Ta hakan shine za mu samu nutsuwa, za mu ji daɗin rayuwa a matsayinmu na al'umma. Amma duk sanda ya zamto abin yana nan har yanzu komai yana ƙara lalacewa, fitsara tana ƙara yawa, to shi ma abin zai ringa ƙara yawa. Duk ƙasashen duniya nan in ka duba su ma za ka ga abun faɗa, abun fitsaran nan a wannan fyaɗen nan ko America ka duba cases da yake faruwa ba kaɗan ba ne ba. Duk inda ƙasashen da akwai abun da fitsara da yawa ya fi yawa wannan abun. Haka ƙasashen ma da ace ana kulawa ana samun abun, amma compare to yanda yake ƙasashen da suka zamto akwai fitsara da yawa ba za a haɗa ba. Ana fitsara sosai, ana lalaci, komai ya, kowane fasadi ya zamto mai sauƙi. To shi ya sa abubuwan nan suke sauƙin yi ga duk wani mai cuta irin ta shaiɗanci a zuciyar shi irin abubuwan wanda yake faruwa. Allah ya kawo mana ƙarshen abun nan. Amma al'ummar muna maka kama wannan ɗin mu gyara a matsayinka na yaya me za ka yi don kar 'yar uwarka abin ya faru ga ita a matsayinka na uba ya za ka yi?
Shine yani ya kamata mu tashi mu farka, mu yi ƙoƙarin mu ga mun kawo ƙarshen abun nan. Yani kowane irin mataki ne, ni dai da 'yar mutum ta faɗa wannan, a ganina gwara ace kowane irin mataki ne ya ɗauka na katange ta daga faɗawa duk wani abu da zai iya jawo hakan. Shine. Haza wassalam.